Wannan maƙalar da zan gabatar akan ladubban aiki ne da tsarin gudanarwa na fada. Kowa ya sani a shekarar 2015 aka yi wannan littafi na Code of Conduct for Traditional Leaders, wato ƙa'idojin ɗa'a na masu sarauta. To kullum samun ci gaba ake yi, abin duk da ya shekara 10 ya yi tsufan da yana buƙatar ko da likitan ido ne ya duba ka bayan shekara 10, akwai buƙatar ya sake dubawa domin wato wannan ganin ya raunana. To ni ina daga cikin kwamiti da aka yi ƙarƙashin mai girma Madakin Kano da mai girma Ɗan Rimin Kano da mai girma Ɗan Makoyo, wanda ni ne musu secretary na review wannan code of conduct, kasancewar yana da muhimmanci, yana da amfani. Kuma ko a yau mun samu ƙarin tsokaci a wajen Profesa Naniya, ya faɗa cewar a kalmar masu sarauta ba tamu ba ce, sai dai a ce saraki ko sarakai ko sarakuna. A yadda ya faɗa kenan, na san ya zo zai yi ƙarin bayani a hakan, saboda ya yi bayanai da yawa, ba zan iya kawo su ba, amma lokacin da ne nake gudun kada na dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. Sunana Nasiru Wada Khalil, ni zan gabatar da wannan takarda a gurguje. Da farko, wannan code of conduct an yi shi da Hausa da Turanci, amma mu iyakacin na Hausar za mu ɗauka, kuma kowa yana da shi, an yi shi da Hausa mafi inganci, a mafi sauƙi, abinda Larabawa suke cewa sahal tanawul wal hifz, mai sauƙin ganewa, mai sauƙin haddacewa. Yana ɗauke da abubuwa babi babi guda 15 kenan, an ƙara guda shida a kan wanda Magili ya yi a Tajuddin fi ma yajibu alal muluk, shi babi takwas ne. To nan kuma da aka zo sai aka yi babi guda 15. Na farko akwai magana harkokin addini, akwai zamantakewa ta gida, akwai zamantakewa da jama'a, akwai riƙe sirrin aiki, akwai hidimtawa al'umma, akwai girmama mutuncin ɗan adam, akwai alaƙa da siyasa, akwai fasalin saka sutura, akwai zubar da ƙimar aiki, akwai rashawa da cin hanci, akwai ƙa'idar bin girma-girma, akwai dangantaka da 'yan jarida, akwai girmama doka da ƙa'idoji, akwai alaƙa da masu aikata laifi, akwai ladabtarwa. Wannan su ne abin da wannan code ɗin ya yi magana da su. Kuma a ciki za mu ga cewar a sarki a lokaci-lokaci, musamman lokacin naɗin sarauta, musamman na dagatai, yana maganar misali banda mu'amala da ɓarayi, kar ka yi, kar ka bari a yi. Duk manifestation ne na irin waɗannan abubuwan na cikin wato code of conduct wanda aka qualifying ɗinsu don mutane su san su. So da haka muka ɗauka tun daga harkokin addini, abu na farko shine lallai ana son ya zamana duk wanda yake da rawanin sarki a kansa ko ƙaƙa ne ya koma ya dinga yin karatu. Mun gani, mun ji labari, mun taso mun gani cewa da sarki ana samun limamin Kano ko wani malami su zo su dinga yin karatu da shi, ko a ƙofar kudu ko a ƙofar arewa, saboda girman nasa bai hana karatun ba. To saboda haka kowa ya zama wajibi a kansa, domin shi karatu shi ne sarki a kan mai yinsa, ba mai yinsa ne sarki a kansa ba. Sai zamantakewa ta gida wacce aka yi ta a bisa tsari, akwai hurumi na bayin sarki, akwai hurumi na 'ya'yan sarki, akwai hurumi na mata, akwai hurumi na Hukuma da sauransu, kowa ya san aikinsa. Sai zamantakewa da jama'a, wadda ita take nuna cewa wato inda ake tsammanin mafi girman nuna mutunci da girma, to a masarauta ne. Saboda duk al'ada in ta tashi mutuwa, to idan ta mutu a masarauta shine za a kai ta abin. Amma daga wajen za ta fara mutuwa, ta mutu, ta mutu, sai ka ganta ta rayu, ta wanzu a gidan sarki shekara 100 bayan ta mutu a waje. Ba wanda ya tashi a tsakar gidan sarki da mutum uku sun zo za a raba kaya a ce sun yi tunanin waye zai raba. Kowa ya san kankani ne zai raba, ƙarami ne zai raba, babba ne zai fara ɗauka. Duk waɗannan abubuwan akwai su, ba sa saurin mutuwa a gidan saboda yadda ake abin nan ɗinsu. So shi wannan al'ada gaba ɗaya, idan muka tuna 1976 lecture da inaugural lecture da Kirk Green ya yi, wanda Kirk Green kowa ya san shi, in ka karanta Emirates of Northern Nigeria da sauransu za ka gan su, za ka san shi, ya kawo concept of good man in Hausa land, wato mutumin kirki, concept of mutumin kirki. Ya kawo kara, ya kawo kunya, ya kawo wane ne, ya kawo su, wanda bayan shi ma wasu sun biyo. A haka ne lokacin da na yi takarda a kan iyalan gidan sarki, na ɗora ta a kan wannan theory ɗin, kuma ta hau ta mazarci inda shi ya yi, domin akwai abubuwan da bai hange su ba, kuma akwai su a gidan sarauta. Saboda haka sai zancen hidimta al'umma. Shi dama shugaba shine bawa, wanda ake mulkan su ne shugabanni, su ne majiya daɗin. Ba wanda za a ba shi rawani kuma ya ɗauka al'umma ne za su hidimta masa, a'a, shi ne zai hidimta al'umma.